Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. A yau taskar taku za ta yi duba akan wani al'amari da yake faruwa wanda za mu iya cewa yana neman zama ruwan dare, kuma idan har ba a farga ba an fara ɗaukan matakai, to haƙiƙa wannan al'amari wato dai zai ci al'umma da yawa, domin dai an ce abin da ya ci doma ba zai bar awai ba. Al'amarin dai bai wuce wato yadda zamantakewar auren ma'aurata yake kasancewa ba a wannan ƙarni, ta yadda wato wasu al'adu sun shigo cikin abin da bai cikin al'adarmu, bare mu ce addininmu na Islama, domin addininmu na Islama addini ne mai tsafta, addini ne wanda yake koyar da zaman lafiya kuma yake koyar da tsaftatacciyar rayuwa, yake bambance ɗan adam da kuma dabba, yake kuma nuna wa ɗan adam cewa ya karrama kansa ya kuma san kansa cewa Allah ya fifita shi kan dukkan halittu kuma ya ba shi daraja da kima. Don haka riƙe wannan daraja da kima da tabbatar da ita ya danganta ga shi ɗan adam ɗin. Amma ina wasu 'yan adam ɗin in suna maka rayuwa yanda ka san awaki wato tumakai, wasu kuma yanda ka san jakuna idan suna maka rayuwa. Haƙiƙa idan ka ji ɗan adam yana aiwatar da wani abu, to haƙiƙa sai ka sha mamaki. Sannan ka ma rasa ta ina ya koyo irin wannan ɗabi'a wacce ta yi kama da ɗabi'ar dabbobi waɗanda Allah bai saka hankali a cikin ƙwaƙwalensu ba. Magana muke akan ma'aurata waɗanda suke neman iyalansu kai tsaye ta dubura, wato ƙofar dai da Allah ya hana, wanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce matanku gonakinku ne, wato ku shige su ta inda kuke so, amma sai ya hani da wasu ƙofofi guda biyu ko kuma wato yanayi guda biyu, wato ta dubura da kuma yayin da mace take jinin al'ada. Allah ya haramta a bi ta ta wannan gaɓa. Duk da kasancewa da irin wannan umarni na Allah Subhanahu wa ta'ala a cikin littafinsa mai tsarki da kuma bayanai a cikin hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam, duk ba don komai ba domin a ja hankalin ma'abota tunani da ilimi kuma waɗanda suka kasance masu imani da Allah da manzansa da kuma ranar alkiyama. Amma hakan bai sa wasu sun nusar da irin tunaninsu ga gushewa kan irin wannan al'amari ba. Mun yi duba ne akan dalilai da suke haifar da irin wannan a cikin al'ummarmu. Me yake haifar da irin wannan al'amari? Wato ga ƙofar da Allah ya halatta ma wanda za ka samu lada, ƙofar da Allah ya halatta ma wanda za ka samu riban ɗa'a, ga ƙofar da Allah ya halalta ma wanda za ka samu duk abin da kake so na gamsuwa. Amma me ya kai ka, bawan Allah, me ya kai ka zuwa ga faɗawa ƙofar da Allah ya haramta, wanda ya ce haramun ne, haramun ne, haramun ne, ya ce ya yi umarni ku yi duk abin da za ku yi da matanku, amma kar da ku sadu da su ta dubura. Kazalika kar da ku kasance kuna saduwa da su yayin da suke jinin al'ada. Duk abin da Allah ya faɗi tabbas akwai hikima, akwai kuma basira a ciki. Sai dai kuma da yawa daga cikin mutane ba sa ganewa, gani suke wani abin daɗi ne Allah yake musu togaciya da shi, garin nemo wannan al'amari suke hallakar da kansu. Haƙiƙa wannan babban al'amari ne, domin wasu al'amura suna ta faruwa, ka ji mata in kana jin labarinsu musamman a cikin shirye-shirye da ake yi da su, ko kuma a wani gaɓa da suke ƙoƙarin bayyana halin da suke faɗawa, ko kuma ka ga ana haɗa su faɗa da iyayensu, a rasa me yake sa su yaji, me yake sa ba sa zama lafiya da mazajensu, su kuma ba za su iya fitowa su faɗi ba saboda girman al'amarin, amma kuma iyaye ba sa fahimta, sai ake ganin laifin matan bayan mazan su suke haifar da irin wannan damuwar. To a bisa harsashe ko kuma mu ce ta'aliki na taskar al'umma da kuma bincike da suka yi, wannan dai mun tabbatar da cewa wannan abubuwa ko da ba mu zayyano su duka ba, za su zama su ne gaba-gaba kuma manya-manya waɗanda suke haifar da irin faruwar wannan al'amari, wato dai na saduwa ta dubura tsakanin ma'aurata. Na farko dai abin da yake faruwa za mu iya cewa akwai ƙarancin tsoron Allah, Ƙarancin tsoron Allah da kuma rashin cikakken imani ga ɗan adam, wanda hakan shi ma yana bayuwa ga faɗawa cikin tarkon shaiɗan, inda shaiɗan zai ringa saƙa maka dalilai da wasu tunaninnika wanda ba su dace da ƙwaƙwalwar ɗan adam ba, wanda zai ce maka can da can da Allah ya hana ka, to haƙiƙa akwai wani yanayi mai daɗi a ciki wanda in ka taɓa haƙiƙa za ka ji daɗin da ya fi can. Kai kuma idan ka bi wannan huɗuba ta shaiɗan sai ka faɗa tarko wanda ba za ka fito ba. Misalin da za mu ɗora a nan wajen shi ne tamkar ɗan adam ne ka zo masa da kwanuka guda biyu, ka ce ga wayannan kwanukan amana, ɗaya ka buɗe masa ya ga farfesun kaji a ciki, ka ce masa to wannan farfesun kaji ne a ciki, kana iya ci ka rage min, sannan wannan amana ne, kar ka sake ka buɗe, ba na so ka san me ke ciki. Haƙiƙa da zaran wanda ya bashi wannan amana ya tafi, to shi fa hankalin ɗan adam zai koma ne kan wancan kwano da aka ce kar ya buɗe. Idan bai buɗe ba, yanda ka san tashin hankali aka jefa shi, don haka sai ya yi duk yacce zai ya ganin cewa ya buɗe ya san abin da yake ciki. Lallai kam in ba a samu mai imani da riƙon amana sosai ba, to haƙiƙa fa sai ya ci amana, domin dai sai ya buɗe ko da ba zai taɓa ba don sanin haƙiƙanin abin da yake cikin wannan kwano. Wannan ɗabi'a kenan ta ɗan adam. Don haka shi sa idan aka yi mai togaciya na toshe masa can, to haƙiƙa fa ko me aka ce mas sai fa ya yi ƙoƙarin ɓullowa ta wani fuska da zai cutar da rayuwarsa. Abu na biyu kuma da za mu iya kalla wanda yake haifar da irin wannan al'amari, wato za mu iya cewa bai wuce wato kallon fina-finai na batsa ba, musamman na masu jajayen kunne da ke zo mana daga wato yammacin duniya, wayanda suke ɗaukan irin wayannan nauye-nauyen fina-finai da kuma shirya shi, suna amfani da wajen wannan wajen ruguza mana dukkanin tarbiyya da kuma wato yadda za mu kaucewa ƙa'idoji da Ubangijinmu ya sharaɗa mana, ta yanda suke nunawa a zahiri, ta yanda ake amfani da mace ta dubura suna koya al'umma, wanda wani daga gani hakan zai sa ya ji shaiɗan ya shiga ƙwaƙwalwarsa, ya kuma sa ya samu sha'awar hakan, ya ji kuma yana so ya gwada, wanda hakan shi ma yana haifar da matsala. Hakika su ma suna ba da gudunmawa mai girma wajen jefa mutane cikin halaka. Shi sa ma dai kallon irin wannan fina-finai bai da fa'ida. Akwai matsaloli da yawa da zai iya afka ka a ciki, ko ya jefa ka a cikin wato matsalar istimna'i in baka da aure, ko kuma ya jefa ka a cikin wato matsalar da ma za ka iya zuwa wato ka makance saboda kallon irin wayannan fina-finai, da shauran jefa ka a matsaloli wato wanda za ka faɗa cikin yanayi na zinace-zinace da neman mata, wasu har da neman maza, mata kuma har da yin lesbianism ko kuma wasa da hannunsu ko kuma wani abu wanda yake kama da wato al'aurar ɗa namiji azzakari wajen ganin sun biya wa kansu buƙata. Wannan haƙiƙa matsala ce babba da ya kamata al'umma su kiyaye, su kuma farga, su gane cewa wayannan mutane tarko suke yi mana domin raba mu da kyawawan ɗabi'u na addininmu, sannan su raba mu da Allah da manzansa, wanda ranar gobe kiyama za mu tashi ba ma tare da Allah da manzansa. Duk wanda bai tare da Allah da manzansa ranar gobe kiyama, haƙiƙa ya taɓe kuma ya yi asara. Wannan shine izinar da ya kamata mu ɗauka a wannan gaɓa na biyun. Baya ga haka, waɗanda suke ƙara ba da gudunmawa wajen faruwar irin wannan abubuwa, wasu lokuta akwai bokaye da malaman tsibbu waɗanda suke ba wasu asiri ko tsafi, sannan kuma su tura su irin ga wannan halaka na cewa aikin da za su ringa yi domin samun biyan buƙatar wannan al'amari shine idan suna da mata, wato su ringa amfani da su ta dubura, wanda shi ma wannan babban wato matsala ce, wanda haƙiƙa kuma mutane suna nan da yawa. Shi sa za ka ga wato dai mazan suna ta ƙoƙari wajen ganin sun shawo kan matansu, wato dai wajen biya musu buƙatu ta waccan hanya ba ta hanyar da Allah ya halatta ba. Idan aka samu mace mara tsoron Allah, sannu a hankali sai ta ci gaba da yi wa mijin biyayya, shi kenan fa sai ya jefa ta cikin wannan halaka domin su halaka tare. Idan aka samu mace kuma mai tsoron Allah, takan yi bara'a, wato su ta rigima akan haka, da kuma ta gwammace hakan ya faru gwara auren ya rabu, wanda wasu akan same su masu dagiya da jajircewa cewa ba za su yarda.
Da a yi wannan al'amari da su ta inda bai halatta ba. To kuma dama dai yi wa miji biyayya akan saɓa Allah da manzansa wannan haramun ne. Kazalika iyaye ma ba a musu biyayya in dai akan saɓan Allah ne da kuma manzansa. To kun ga ashe baya kyautuwa a yi wa miji biyayya kan irin wannan gaɓa, wanda ku mata akwai cutarwa da yawa da zai iya samun ku idan kuka lamunce ana yin irin wannan abu da ku, musamman ana zuba muku wato ruwan maniyyi a cikin duburarku, komai na iya faruwa, wanda sai an zo daga bisani ana cewa sai an kai asibiti ga likitoci an yi wankin duburar tun daga ciki har zuwa waje, domin dai irin matsalolin da aka sa. Akwai kuma da yawa wanda suka ce irin wannan wato maniyyi da aka zuba yakan iya zama wato wasu tsutsotsi ma su bayyana su ringa yi miki yawo a cikin dubura. Ƙarshe dai akwai matsaloli da yawa wanda masana suka fitar, kuna iya bincikawa. Ya ‘yan uwa masu albarka, irin wannan al'amari yana faruwa, domin ma yanzun wasu mata ne suka ja hankalinmu cewa mu ja hankalin irin maza masu aikata irin wannan al'amari. To mun san cewa ba wai iya a rayuwar aure abin ke faruwa ba, akwai a wajen a rayuwar aure, wato yayin da irin waɗanda suke harkar bin mata su ma fa da yawa suna fuskantar irin wannan matsaloli. Amma dai a wannan gaɓar ba wai da su muke ba, domin su dama a karya ƙa'ida suke, kuma don haka dole idan aka karya ƙa'ida a rasa fa'ida. Amma muna magana waɗanda aka tattara al'umma suka zama shaidu kuma aka ɗaura aure aka ba da sadaki kamar yadda musulunci ya tanada, amma kuma ƙarshe su ɓage, ƙarshe sai su ɓage wato da aikata irin wannan baɗala na amfani da matansu ta dubura. Babu yadda za a yi a samu ƙaruwa kana amfani da matarka ta dubura. Kazalika wannan ƙofar dai Allah ya hana, kuma Allah yana fushi sosai, fushi na gaske da wanda yake aikata irin wannan al'amari, domin nan hanya ce kawai ta fitowar wato uzuri ko kuma mu ce kashi. Don haka ba hanya ba ce da za ka ringa amfani da iyali ta wannan guri. Ya kamata mu ji tsoron Allah. Idan wani abin duniya muke nema, mu ringa tunawa da mutuwa, ko mutuwan nan za ta riske mu a kowane lokaci, da mun shirya ko ba mu shirya ba. Ba ta ba da wato abin da ake kira notice, wato sanarwa, haka kawai take zuwa ta ɗauki mutum. Don haka idan boka ya jefa ka wannan hali, ka tuna da mutuwa, ka tuna kuma da za ka haɗu da Allah. Idan son zuciya ce, haƙiƙa ka tuna da Allah. Idan kallon fina-finan batsa ne, nan ma ka daina, ka tuna da Allah, ka tuna kuma za ka mutu. Kuma mutuwan nan ba wai sai da rashin lafiya ko tsufa ba, za ta iya zuwa maka a kowane gaɓa. Tsoron Allah dai shine babban wa'azi da za a yi wa kowa. Allah ka sa mu dace, ka sa mu kyakkyawan ƙarshe, ka kuma sa mu cika da imani. Amin summa.